Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ba'da, assalamu alaikum warahmatullah. Akramakallah, bisa ga abubuwa da ke yawo a kafa sadarwa ta zamani ta social media, ana ta maganganu wanda an samu wasu malamai ma har sun yi maganganu sosai game da wasu maganganu da ka gabatar a cikin wa'azin da ka gabatar a garin Yawuri game da abin da ya shahi Sayyidatina Khadija da kuma Sayyidatina Aisha akan aurensu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. A daidai lokacin cikin wa'azi Sheikh ya gabatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya aure Sayyidatina Khadija ba ya da kuɗi, kuma bai da halin da zai aure, saboda haka sai ya aure ta ba bisa yana son ta ba. Amma daga baya da Allah ya bashi kuɗi, ya samu dama, ya samu faraga, sai ya aure Aisha saboda ita ya kaso. Saboda haka muna neman ƙarin bayani game da malam akan duk abin da ya shafi wannan bayani insha Allah. Kar maka na bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Allahumma rabbana lakal hamdu bima khalaqtana wa razaqtana wa hadaytana wa 'allamtana wa anqadhtana wa farajta anna. Lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil qur'an wa lakal hamdu bil ahli wal mal wal mu'afat. Kabata aduwana wa basatta rizqana wa azharta amnana wa jama'ta furqatana wa ahsanta mu'afatana wa min kulli ma sa'alnaka rabbana wa adaytana. ولك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديمة أو حديثة أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji tambaya mai tambaya, ina jin wa'azin Yawuri ne mai tambaya yake magana. Na je wa'azin walima Yawuri ranar 25 ga watan 10, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442. Na yi wa'azin walima. To mai tambaya yana tambaya akan maganganun da aka ce an faɗa game da Aisha da kuma Khadija, cewa na ce annabi ba ya son Khadija, amma dole na yi aure ta don bai da wanda zai yi. To na farko dai ina gaya muku cewa ba gaskiya na ba. Wato ba ina nuhin annabi ya aure ta don bai da wanda zai yi ba. Idan kuma kalmomin haka sun ka nuna, to kuskure ne. Kuma shi kuskure, kowane mutum yana kuskure. A hadithi ya tabbatar cewa kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk ɗiyan Adamu masu kuskure ne, amma waɗanda ake yi masu kuskure, waɗanda sun ka gane kuskurensu suna gyarawa su tuba ma Allah subhanahu wataala. To idan dai har kalmomin haka suka nuhi cewa ina nuhi annabi bai son Khadija, to wannan kalmomin kuskure ne. Saboda haka wanda ya ji su ya daina wani tunani, shi kuskure ga kowa ya fito, kuskure kuskure ne. Sannan abin da ya shahi matasa cewa su auri abin nan wadda ba su so, shi ma ba haka nan naka nuhi ba. Ina nuhi sun yi son budurwa amma su auri bazawara. Shi abin da naka nuhi. Saboda haka shi ma ba ina nuhi su auri wadda ba su so ba. Abin da naka nuhi kuma su yi koyi da annabi, don annabi ya auri bazawara kuma shi na matashi. To shi naka nuhi su aura. Amma dai in maganganun da aka faɗa wanda duk ya nuna kan annabi ya auri Khadija bisa ga kuskure, to wannan kuskure ne. Kuma ni ma ban yadda da shi ba don ba shi an manufata ba. Maganganun nan da ni ba haka nan naka nuhi ba. Saboda haka ban yadda da irin wannan magana ba ni kaina. Saboda haka muna roƙo ga Allah shi yahe muna abin da duk muka faɗa a wajajen karatunmu wanda ba daidai ba, wanda an na kuskure. Allah shi yahe mana kuma Allah shi yahe mana wanga.
Amin.
Ina jin mai tambaya akwai wata tambaya?
Akramakallah, sako ya riga ya isa.
Ku ina shaida muku ya ku jama'ar duniya ma da suke saurare na. Wannan magana da nake gaya muku, babu wani mutum guda da ya taho mun ka zanna da shi ya yi min bayanin wannan abubuwa, cewa ga kalmomin da na faɗa. Ni ma dai ji ɗaya na kai ana ta magana.
Amma gaskiya ba wanda ya zo ya faɗa min gaɓar da aka magana a kanta, ni kuma ban san abin da ake yi ba, ni ko Facebook ban da ni. Saboda haka sai yau malam shugaban ƙungiyar Izala, Malam Balalau, ya yi waya da ni, ya ce min to ga inda ake, ga kuma abubuwan da ake yi. Saboda haka ya ce min ga waɗanga kalmomi suna aka son yi magana a kansu. To waɗanga kalmomi wadda suka faɗi wadda mutane ka ta magana, in dai haka nan na faɗi haka nan, to gaskiya kuskure na, kuma na yadda da kuskure kuma na jaye shi.
Allahu Akbar.
Balalau ne kawai muka yi wannan magana, kuma ina masa godiya don shi kaɗai ne ya yi min magana. Akwai wani mutum ne na Kano da ya yi min waya, waya ta tana yankewa, ƙarshe ya ce bai da kuɗi, ya ta ya sako kuɗi ya dawo yana magana da ni. Na ce mashi ba wanda iske ni da wannan matsala, na ga yana so ya yi wasu maganganu sai ne kashe wayata. Saboda haka gaskiya ba mu yi magana da shi kan wagga matsala ba. In har ya faɗi wani abu kaina, abu na ya faɗi, ba ni na faɗe shi ba. Amma dai ban yi magana da kowa kan wagga matsala ba in ba Malam Balalau ba yau. Shi ma yau Malam Balalau ya gaya min wannan. Kuma ina masa addu'a, Malam Balalau Allah ya ƙara taimako ne, kuma shi ƙara mai jagora, kuma Allah shi haɗa kan sunna da ahli sunna. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum wa barakatuh. Sheikh ya yi wannan bayani ne yau Talata, 29 ga watan 6 shekara ta 2021. A daidai wannan lokaci ne Malam ya gabatar da wannan jawabi. Sheikh, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.